Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da zango na biyu na jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Idan kuna biye da mu, bayan kun sha labaran duniya za ku ji cewa al'ummomin jihohin Katsina da Zamfara a Najeriya na ci gaba da jimamin sace musu mutane sama da 100 da 'yan bindiga suka yi, ciki har da 'yan rakiyar amarya, a daidai lokacin da matsalolin tsaro ke ci gaba da kamari a arewacin ƙasar. Jamus ta ƙaddamar da cibiyar kula da hijira ta hanyar da ta dace don shawo kan matsalar hijira da matasan Afirka ke yi ta haramtacciyar hanya mai cike da hatsari. Su kuwa sojojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar sun ɗauki matakin bunƙasa harkokin noma don kawar da matsalar ƙarancin abinci da ake fuskanta da kuma hawa farashi sakamakon takunkumin da aka ƙaƙaba mata. Rasha na ci gaba da yaɗa manufofinta a nahiyar Afirka ta hanyar amfani da sojojin haya na Wagner a Burkina Faso da kuma jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Kaɗan kenan daga cikin abin da muka yi muku tanadi, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Latifa Mustapha Jafar.
DW labarun duniya.
Majalisar Dokokin Senegal ta amince da ɗage zaɓe da shugaban ƙasa Macky Sall ya yi. Habasha ta ce ba ta nufin fara yaƙi da makwabciyarta Somaliya. Ana shirye-shiryen gudanar da babban zaɓe a ƙasar Pakistan. Rahotanni daga Senegal na nuni da cewa mafi rinjaye na 'yan majalisun dokokin ƙasar sun amince da matakin ɗage zaɓe da shugaba Macky Sall ya ɗauka, bayan wata zazzafar muhawara da mambobin majalisar dokokin ƙasar 165 suka gudanar. 105 daga cikin su sun amince da ɗage zaɓen zuwa ranar 15 ga watan Disambar bana. Tun da fari dai an tsara gudanar da zaɓen shugaban ƙasar a Senegal a ranar 23 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki. Matakin ɗage zaɓen da shugaba Sall ya ɗauka na bazata ya janyo zanga-zanga a ƙasar a ƙarshen mako da jami'an 'yan sanda suka murƙushe da ƙarfin tuwo. Ya 'yan majalisar dokokin ƙasar na ɓangaren adawa kuwa sun bayyana matakin ɗage zaɓen da juyin mulki, yayin da wakilan ƙungiyoyin tarayyar Turai EU da na tarayyar Afirka AU da kuma na ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko yawo, suka bayyana damuwarsu kan matakin na shugaba Sall na Senegal. Wata kotu a ƙasar Kenya ta tuhumi Paul Nthenge Mackenzie da ya yi iƙirarin zama fasto da wasu mutane 29 da laifin kisan gilla ga wasu ƙananan yara 191 ta hanyar azabtar da su da yunwa. Ana dai zargin Mackenzie da sauran jama'arsa da jagorantar wata ƙungiyar asiri da ke azabtar da mutane da yunwa ta hanyar hana su abinci da zumar in sun mutu za su haɗu da Annabi Isa alaihi salam. Tuni dai Mackenzie da sauran mutanen 29 suka musanta zargin da ake musu. Haka kuma akwai sauran mutane 31 da ake zargin su tare da a yanzu ba sa cikin ƙoshin lafiyar ƙwaƙwalwa da za su iya amsa tambayoyi, waɗanda kotun ta umarci a ci gaba da alkinta mata su zuwa nan da wata guda. Firaministan Habasha Abiy Ahmad ya ɗauki matakin disashe fargabar da ake na faɗawa yaƙi da makwabciyarsa Somaliya bayan da ya buƙaci samun damar amfani da teku, yana mai cewa sulhu kawai yake da ra'ayin yi da makwabciyar tasa. Habasha ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da yankin Somaliland wanda ke da ƙwarya-ƙwaryar 'yanci daga Somaliyan a watan Janairun da ya gabata. Abin da ya sanya Somaliya bayyana cewa Somaliland wani ɓangare na ƙasar ta ne kuma tamkar ana takalar ta ne. Ko da yake ba a fito da yarjejeniyar domin duniya ta gani ba, amma yankin na Somaliland ya sanar da cewa Addis Ababa ta amince da yadda da 'yancin cin gashin kan yankin in har ta samu dama da tashar jiragen ruwan yankin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Yayin da ake tunkarar babban zaɓe a Pakistan da ke zaman zakaran gwajin dafi, duniya ta mayar da hankali kan yadda zaɓen zai gudana, wanda ka iya samar da sabuwar gwamnati a ƙasar da ke yankin kudancin Asiya da rikici ya ɗaiɗaita. Kimanin mutane miliyan 128 a ƙasar mai yawan al'umma miliyan 241 ne suka cancanci kaɗa ƙuri'a a zaɓen da za a gudanar a ranar 8 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki. Duk wanda ya kai shekaru 18 a duniya da ya cancanci kaɗa ƙuri'arsa a zaɓen na Pakistan domin zaɓar 'yan majalisun dokoki da kuma na larduna huɗu da ƙasar ke da su.
Babban mai shiga tsakani a Thailand ya bayyana fatan samun mafita dangane da rikicin tawaye da aka kwashe tsawon shekaru 20 ana fama da shi a yankin kudancin ƙasar. Tun da a shekara ta 2004 ake fama da rikicin da bai yi ta tsamari sosai ba a yankin kudu mai nisa na Thailand ɗin, inda 'yan arewa da ke yanki 'yan aware da ke yankin da musulmi ke da rinjaye suke kai hare-hare akai-akai a wani mataki na neman ɓallewa da samun 'yancin cin gashin kai. Rahotanni sun nunar da cewa sama da mutane 7,300 ne suka halaka rikicin, yayin da wasu 13,500 suka jikkata rikicin na sama da shekaru 20. Prime Minister Rishi Sunak na Birtaniya ya miƙa saƙon jinjina ga Sarki Charles na uku mai shekaru 75 da a duniya, wanda aka gano yana ɗauke da cutar sankara. Kana Prime Minister ya yi fatan samun sauƙi ga sarkin. Tunda dai shugabannin ƙasashe da dama na duniya suka aike da irin wannan saƙon ga sarkin bayan gano yana ɗauke da cutar. A wannan Talata jaridun Birtaniya sun mayar da hankali kan cutar da ta kama sarkin tare da fatan cewa zai samu sauƙi. Kimanin shekara guda da rabi da suka gabata Sarki Charles na uku na Birtaniya ya gaji mahaifiyarsa Sarauniya Elizabeth. Sanarwar rashin lafiyar ta jijjiga mutane a cikin ƙasar da har yanzu tasirin a tsarin masarautar ke da tasiri matuƙa. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Latifa Mustapha Jafar da labaran duniya zagaye na farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba cikin harkokin namu na yau muna tafi da shirin lafiya jari da kuma shirin siyasa, wato duniya mai yayi. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya, inda al'ummar karamar hukumar Sabuwa da ke jihar Katsina ke ci gaba da jimamin sace mata sama da 50 masu rakiyar amarya, yadda su ma al'ummar karamar hukumar Zurmin jihar Zamfara ke alhinin sace musu mutane sama da 60 da har yanzu babu labarin kuɓutar da su, duk da cewa mahukuntan jihohin sun ce suna iya ƙoƙarin su na ganin sun ceto su, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
A ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata ne maharan suka afkawa matan da ke rakiyar amaryar a ƙauyen Damari da ke ƙaramar hukumar ta Sabuwa, inda suka tasa ƙeyarsu zuwa cikin daji, ciki kuwa har da amaryar. To kowane hali ake ciki tun bayan sace su? Ga wani mazaunin yankin.
Suna daji, ba wata magana da aka fara ma da su gaba ɗaya, har da amarya da ƙawayenta. Tashin hankalin ya wuce sanin mutane, kuma dalilin ɗaukar amaryar nan kuma aka kashe mana 'yan bijilanti guda huɗu. An ba da report ba wanda ya zo, domin Allah.
A garin Dauran ma da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara, can ma 'yan bindigar sun kwashi mutane da dama da har yanzu ba a san makomarsu ba, kamar yadda Abubakar Dauran ya shaida ma DW.
Sun kai hari Baice inda sun ka ɗauki mutum 65, suka kashe mutum uku. Sojoji sun iya nasu ƙoƙari, inda ma ba sojojin to da ba a san abin da za su kai ba, domin brigade commander da kanshi ma aka je aka shiga har daji din domin a ga cewa an ceto wannan bayan Allah. To kuma abin da ya ci tura ana nan suna yi.
Sai dai mahukuntan jihohin na ba dangin al'ummar da aka sace haƙuri game da shan alwashin kuɓutar da su. Dr. Nasiru Mu'azu Dan Musa shine kwamishinan tsaro da lamuran cikin gidan jihar Katsina.
Yanzu jami'an tsaro mun zana da su, suna can suna ƙoƙarin yadda za su gano mutanen nan, insha Allahu, su kuma ƙara haƙuri, in Allah da za a so 'yan uwansu.
To honorable, a hukumance waɗannan mata 'yan biki guda nawa ne kuka samu labarin an sace?
A gaida da ƙididdiga ta zo mana, mutum 53 ne.
To kwamishina, ganin kun ƙaddamar da waɗannan matasa da za su taimaka wajen bada tsaro, kuma makwabciya jihar Zamfara ita ma ta yi irin haka. To kuma sai gashi ana ci gaba da samun matsalar ɗaukar mutanen nan. Shin baka ganin cewar har yanzu kuna da sauran jan aiki?
To ai kamar da ka sani, ita wannan matsalar tsaron da ta daɗe ana ta samun abubuwa dai marasa daɗi. Saboda haka insha Allahu kowa wanda ya san yadda jihar Katsina take, ai ya san an samu ci gaba ƙwarai da gaske. To kaga daman kuma ba zai yiwu a ce rana ɗaya an yi shi an gama shi ba. Kuma ina tabbatar maka tunda yanzu ga jihar Zamfara ma ita ma ta ga jihar Sokoto tana ita ma tana can ana training, jihar Kebbi ma za ta yi, in Allah da duk za mu samu gamayya mu kawo ma ƙarshen wannan matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya.
Masana tsaro a nasu ɓangaren na cewa dole gwamnatocin jihohin su ci gaba da lalubo sabbin dabaru, ba wai su dogara da matasan da suka ɗauka aiki samar da tsaro ba. Shehu Ladan Ami na daga cikin masu irin wannan hange.
To wannan ya nuna cewa ta sai an kirkiro da shi wannan tsari da ake ce mashi Termitaria Decimation Strategy, wato hanyar da za a bi a bullo ta bayan fage kirikiri a je a gama da waɗannan 'yan ta'adda, iyayen nasu waɗanda suke ɗaure masu suna abin da suka ga dama, ko kuma waɗanda suke taimaka masu wurin ainihin ba su bayanai da information. Sai a bi cikin waɗannan jami'an tsaron, wala Allah kila akwai kitso da aka yi da kwarkwata a ciki.
Waɗannan mutane dai na hannun 'yan bindigar ne daidai lokacin da ake tsananin sanyi a arewacin Najeriya. Duk da dai kafin su akwai waɗanda suka daɗe hannun 'yan bindigar, kamar ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara, wanda yanzu haka ke hannun maharan kuma babu labarin kuɓutar da su kusan watanni 5. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To yanzu dai muna Najeriya, inda ministar kula da ci gaba ta ƙasar Jamus Svenja Schulze ta kaddamar da cibiyar kula da hijira ta hanyar da ta dace don ci gaba, wato don ci gaban ƙasa, da gwamnatin Jamus ɗin ta samar a ƙoƙarin shawo kan matsalar hijira da matasan Afirka ke yi ta haramtacciyar hanya mai cike da hatsari. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na cikin tawagar ministar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Wannan dai wani sabon tsari ne koko dubara da gwamnatin ƙasar Jamus ɗin ta bullo da shi tsakaninta da gwamnatin Najeriya, inda ta samar da cibiyar da ake tantance fannoni na ƙwarewa da matasa ke da shi domin sama masu guraben ayyukan yi a ƙasar Jamus ɗin koko a Najeriya. Sannan a ɗaya ɓangaren, waɗanda ke zaune a Jamus ɗin ke son dawowa Najeriya, su ma akwai dama gare su inda za su zo domin su san yadda za su dawo Najeriya bayan sun kwashe shekaru da barinta, ta yadda za su samu guraben ayyukan yi. Ministan kula da dangantakar tattalin arziki da ci gaban ƙasar Jamus ɗin, wacce ta kaddamar da wannan cibiya unguwar Karu da ke jihar Nasarawa, ta bayyana dalilan da suka sanya Jamus ɗin samar da cibiyar, wacce tuni suka yi irin ta a ƙasar Morocco.
Migration is reality.
Ta ce ƙaura abu ne na zahiri da ya kamata a tsara shi ta yadda zai amfani kowa, daga waɗanda suke son su yi hijiran ko ƙaura daga ƙasarsu zuwa wata ƙasa, da ƙasar da za su je, da masu kansu. A wannan cibiya wuri ne da masu son yin ƙaura suke zuwa da fatan da suke da ita a zukatansu, tare kuma da ƙwarewarsu, inda suke samun bayanai akan damar da ke akwai a Najeriya da ƙasar Jamus.
In the wider region and in Germany.
Tun da farko mataimakin gwamnan jihar Nasarawa Dr. Emmanuel Akabe ya bayyana mahimmancin samar da cibiyar, yana mai yabawa dangantaka tsakanin Najeriya da ƙasar Jamus ɗin.
Eh, mun gode musu da suka zo ka sa wannan abin a nan, kuma a inda muka gani wannan abin da suka sa nan namu ne, kuma za mu yi ƙoƙarin mu gani za mu taimake shi gwamnatin Germany din, su kuma su taimake mu don a buƙata ta biya.
Ministar ƙasa a ma'aikatar kula da harkokin kwadago da samar da ayyukan yi ta Najeriya, Nkiruka Onyejocha, ta bayyana tasirin, ta ce na zahiri da aka gani tun daga lokacin da aka samar da wannan cibiya a shekara ta 2018.
It is remarkable to note that within the framework of this collaboration,
Ta ce abu ne mai mahimmanci a san cewa daga lokacin da aka fara wannan shiri a wannan cibiya, mutane 320,000 ne aka taimakawa a fannoni da dama, kama daga samun masu da ayyukan yi a Najeriya da Jamus ya zuwa waɗanda suka sami ilimi a fannoni daban-daban. Ina fatan za a samu kaiwa ga musayar ma'aikata tsakanin Najeriya da Jamus domin amfanin juna.
Pathways for the benefit of Nigeria and Germany.
Mata dai na cikin waɗanda aka fi cin zarafinsu a dalilai na ƙaura ta haramtacciyar hanya, abin da Honorable Margaret Etake Elayo, wacce ita ce kwamishiniyar kula da harkokin jin ƙai da ayyuka na musamman a jihar Nasarawa, ta bayyana buƙatar matan Najeriya, musamman matasa, su ci moriyar wannan cibiya da aka samar a yanzu a tarayyar Najeriya.
Matan mu abin da ya kamata su yi tukuna ne shine su zo su koya kowane skills that is available a wannan wurin nan. Akwai skill iri-iri da za su ya su yi. So ko ka fita waje ma, da ƙyar za ka gan wani ya zo ya cuce ka, don ka sa abin da ka sani, kana da wayonka, kana da iliminka, sai ka yi rubuce-rubuce, ka nima aiki inda ya kamata.
Ƙasashen Jamus da Najeriya na fatan samar da cibiyar ya buɗe wata kafa ta samun ayyukan yi ga masu sha'awar ƙaura tun daga nan Najeriya da waɗanda ke son dawowa gida, domin kuwa an ce kowar ba gida gida ya bashi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Ko sha'afa, kuna tare da shirye-shiryen sashen Hausa na DW zango na biyu, tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
Madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ɗauki matakin bunƙasa harkokin noma, ciki har da na shinkafa, don daƙile matsalar ƙarancin abinci da aka fuskanta da kuma hauhawar farashi tun bayan takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar sakamakon juyin mulki. Daga jihar Tawa, wakilin Iso Mamman ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Jin kaɗan bayan juyin mulkin ne majalisar sojojin ta ɗora wani hafsan sojoji a ma'aikatar da ke kula da ayyukan noma, wato ONAHA. Sauyin jagorancin da ake ganin na da nasaba ne da ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta na shigo da cimaka daga ƙetare yayin da farashi ke daɗa hauhawa. Wannan ne kai gwamnatin ɗorawa ma'aikatar nauyin tunkarar matsalar ƙarancin abincin a ƙasar. Tuni dai shugabannin hukumar suka bijiro da shirin inganta noman rani a dukkan faɗin ƙasar, kamar yadda Laftana Kanar Bilal Alhaji Gambo, sabon shugaban hukumar ta ONAHA, ke shaidawa tashar DW.
Abin da gwamnati ta lura da shi, nan da nan kuɗin abinci sai karu. Dalilin da mutane suke badawa, an riƙe kwanciya, ba a iya kawa kaza, ba a iya kawa wannan zancen su. Abinci muna iya yi wa kanmu fiye da inda wani ma ke iya tamani koran ba a kula ba. Mai kuma Allah ya ba mu ruwa na mamaki a ƙasa, ta ko ina ana iya hudo shi. Kenan wanga dama ita ce yanzu gwamnati ta ba mu mu zo mu nemi hili inda ake yin hudda abinci a shi dalilin tahiyar mu.
A 'yan shekarun baya bayan nan dai shinkafa na sahun gaba daga cikin abincin da 'yan ƙasar ke yawan amfani da shi birni da ƙauye, wacce kuma galibinta ake shigo da ita daga ƙetare. Sai dai kulle iyakokin da ECOWAS ta yi wa ƙasar ya jinyo cikas ga shigo da ita. To ko za su mai da hankali ga nomanta a ƙasar? Laftana Kanar Bilal Gambo ya ƙara da cewa.
Gwamnati abin da ya dame ta, in yau a ƙasar ta dawa masara ta yi, masara za su, in shinkafa ta yi suka hiso, shinkafa za su.
Tuni dai ƙungiyoyin manoma suka yi na'am da wannan shirin, in ji Malam Ali Dan Malam na wata ƙungiyar manoma ta jihar Tawa.
Mun yi murna a matsayinmu na manoma na nan jamhuriyar Nijar, musamman ma cikin jihar Tawa. Insha Allahu a shirye muke mu shige gaba mu gwada musu filin laki da hasashen da mu ɗan ƙungiyar mu ta haɗin kan manoma muke yi, insha Allah yiwa ta haita Nijar. Dama rishin ba noma ƙarhi shi yasa ko da yaushe sai an kawo mana shinkafa da wata ƙasa ko sai an kawo mana hatsi ma da wata ƙasa.
To sai dai kuma ƙungiyoyin manoman sun yi ƙorafin rashin damawa da su a la'akari da yadda masana da ƙwararru akan noma ne zalla tawagar ta gana da su a ziyarar da suka kawo, in ji Alhaji Abdullahi Kansila, shugaban ƙungiyar manoma ta jiha.
Ya kamata mu manoman rani ya zamanto an gayyace mu muna cikin wannan tawaga, kuma mun saurara, in akwai wurin da za mu ba da amsa ko za mu ci wani abu, sai mu ci wani abu daga cikin waɗannan bayanuka da sun ka zo da su.
Babu shakka a wannan matakin sojojin na sa ran amfani da kwarar dutse ɗaya domin jifar tsuntsu biyu a nauyin da aka ɗora musu na inganta rayuwar 'yan ƙasar, in ji Laftana Kanar Bilal Alhaji Gambo.
Yau wanga abin in Allah ya sa aka maida shi sana'a, yawancin yawace yawace da wata tabara da komi an kare da abincin ku samun shi za a yi.
Duk da matsalar kange aljihunta da bankin BCEAO ta yi wa ƙasar, sojojin sun ce akwai kuɗi a ƙas na gudanar da wannan aikin. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Ƙasar Rasha na ci gaba da yaɗa manufar ta nahiyar Afirka duk da cewa hukumance bata bayyana hakan ba. Amma dai tawagar sojin haya na Wagner na ƙara faɗaɗa ayyukanta a nahiyar bayan sabuwar alaƙar da ta ƙulla da Burkina Faso. Yanzu haka dai jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta nemi taimakon sojin na Moscow. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani.
Za a iya cewa sabon kawancen da aka kulla tsakanin Rasha da gwamnatin mulkin soji a Wagadugu na tafiya sau da kafa, inda hakan ya fito karara bayan aikewa da makaman yaƙi da Rasha ta yi da ma shan alwashin kare shugaban riƙon ƙwaryen Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, da kuma al'ummar ƙasar baki ɗaya. Nan gaba kaɗan ne ake sa ran tawagar dakarun Wagner 100 da ke ƙasar za su ƙaru ya zuwa 200. A cewar jagoran sojin ƙasar, babu wani sojin Wagner da ke a filin daga, sai dai bai kawar da yiwuwar samun su a nan gaba ba, kamar yadda yake ƙoƙarin kawar da jita-jitar cewa suna taimaka musu yaƙi da mayaƙan jihadi. Captain Traore, wanda ya nana da cewar sojojin Rasha da ke a ƙasarsa a yanzu haka masu horas da sojojinsu ne. A cewar wani ɗan ƙasar, Nestor Podesa, da ke kare gwamnatin sojin, ya ce ai wannan ba sabon abu bane idan sojoji suka zo don nuna yadda za a yi amfani da kayayyakin yaƙi da aka sayo daga wajensu.
C'est bien clair, c'est une coopération avec État.
Ya ce gamayya ce ta aiki kafada da kafada tsakaninmu da Rasha, babu wasu kamfanoni na daban yanzu haka a cikin ƙasar nan. Sojojin Rasha ne kaɗai Waɗanda kuma za su horar da sojojinmu yadda za su yi amfani da makaman da muka sayo daga wajensu, kuma wannan ba wani sabon abu ba ne.
À manier ces nouvelles équipements-là.
To wannan sabuwar alaka da Rasha ta kulla da ƙasashen Afirka na nuna yadda shugaba Vladimir Putin ke ƙara nuna kasancewarsa a nahiyar, musamman ma a ƙasashen yankin yammaci na Sahel. To sai dai a cewar masaniyar tarihi Irina Filantova, sojojin na Wagner za su bazu a tsakanin ƙasashe biyar da suka hada da Burkina Faso da tuni suke ciki, da Mali da Niger da Libya har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Russia's interest in
Ta ce manufofin Rasha a ƙasashen Afirka na da fuskoki da dama. Akwai yada farfagandar siyasarta da kuma ƙoƙari na faɗaɗa kasuwancinta da wasu tsare-tsare. Zai yi matuƙar wahala a samu wata manufa da Rasha za ta yada a waɗannan ƙasashen da ta shiga ba tare da samun ribar ta ba.
Is not in Russia's interests.
Tun a shekarar 2018 Rasha ke baza komarta a nahiyar Afirka. A wancan lokacin sun samar da wata yarjejeniya tsakaninsu da mahukuntan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta samar da sansanin soji da ma baiwa sojojin Wagner wata muhimmiyar rawa ta yaƙi da 'yan tawaye, a cewar Fidel Gouandjika, mataimaki na musamman na shugaba Faustin Touadera. Samar da wannan katafaren sansani zai taimaka wa ƙasashen da ke tsakiyar Afirka yaƙi da ta'addanci.
La Russie est prête pour qu'on
Ya ce mun buƙaci Rasha ta ƙara yawan dakarunta a ƙasar mu don ta samu damar taimaka mana yaƙi idan wata buƙata ta taso ta ta'addanci ko kuma masu neman ƙwace mulki da ƙarfi da ke neman wargaza mana zaman lafiya.
Militaire dans la région de la CEMAC.
To yanzu haka dai shirye-shirye sun yi nisa na samar da sansani a Baringo da ke kudancin ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da zai ɗauki sama da sojoji 10,000.
To a gaida Binta Aliyu Zurmi da wannan rahoto, wanda kuma shine cikamakin rahotannin da muka muku tanadi a wannan zango.